Shiri namu na Maza Gumbar Dutse, shirin da ya saba kawo muku wasu mutane jarumai masu wata irin rayuwa ta kasada ko ta sai da rai da makamantansu. To a wancan sati kun ji mu da na Jalli Baban Shirwa, wannan karan ma tare muke da shi domin na ce sai na ƙure shi. Na Jalli, barka da isuwa.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu.
Na Jalli Baban Shirwa, kyankyaso ɓata miya.
In ya faɗa miya, in dai ya fashe an gani, miya ta watse, ko miyar sallah ce.
Subhanallahi. To na Jalli Baban Shirwa, kamar yadda kai alƙawari wancan sati, ba tare da ɓata lokaci ba, gashi Allah ya sake haɗa mu.
Haka ne.
Ko?
Haka ne ranka.
Mun rabu akan za ka mana bayani akan yadda ka fara fita.
Ƙwarai kuwa.
Domin a wancan karan mun magana yadda ka dinga bin maharba, kana ta ƙoƙarin da yadda za ka sha'awa ne ka nuna ta lalle kana son ka zama maharbi.
Lallai kuwa.
To a yanzu kuma gashi ka kasaita, ka zama maharbin, ka zama farauci, ka zama waye, ka zama waye.
Haka ne.
To ya aka yi, wace ka yaushe ka fara fita, kuma ya aka ka fita?
A'udhu billahi sami'ul alim minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Allahumma anta rabbi la ilaha illa anta khalaqtani alayka tawakkaltu wa anta rabbul arshil azim. Ma sha Allahu kana wa ma lam yasha Allahu lam yakun wala hawla wala quwwata illa billahi aliyil azim. Ilau anna Allaha ala kulli shay'in qadir wa anna Allaha qad hada bi kulli shay'in ilma. Allahumma inni a'udhu bika min sharri nafsi wa min sharri kulli dabatin anta akizu bin nas yataha inna rabbi la sirata mustaqima. Bismillahi alladhi la yaduddu ma ismuhu shay'un fil ardi wa ma fis samai huwa samiul alim. A'udhu bi kalimati llahi tammati min sharri ma khalaqa. A'udhu billahi samiul alim min shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin al-fatih lima ughliqa wal khatim lima sabaqana asr al-haqq wal haqq wal hadi ila siratikal mustaqim wa ala alihi haqqa qadrihi wa qidarihi al-azim. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Ina farin ciki da godiya ga Ubangiji da salati ga manzo Allah sallallahu alaihi wasallama da Allah ya sake ba mu ikon dawowa wannan fili mai tarin albarka.
To na Jalli, barka da zuwa.
Allah ya taimaki bar da
Kuma ina jin daɗin yadda kake buɗe wannan shiri namu da abin da kake buɗewa.
Allah ya taimake ka.
Ne maka fatan alheri, kuma Allah ya karɓi du'a'in da muke.
Godiya muke.
Na Jalli Baban Shirwa.
Allah ya taimake ka.
Ya aka yi, yaushe ka fara fita, kuma ta ina ka fara?
To alhamdulillahi rabbil alamin, fitata na fita da mutane da dama, kuma bari in ɗauki fita wadda wata kau nake alfahari da ita kuma ke jin daɗinta, kuma ta bani mamaki, ta bani tsoro, ta bani daɗi, kuma ta bani matausayi. Domin alhamdulillahi wata kau bani mantawa da fita ta lokacin da na fita jihar Maiduguri, tunda ba wani ne ya ɗaukan maka fita ba.
Kai kaɗai ka fita?
Wannan ne ni kaɗai na kama hanya na fita ɓangaren harbin nan. Wata kau da zan tafi a lokacin nan, yaro na babban wanda ake kira Ahmad Rufa'i ko kuma Ahmad Rufa'i Gurgu ba a haife shi ba. To na zo fita ta kama na fita, Allah Ubangiji ya sa na fita kuma a gam da katari. Kuma Allah ya fidda ni lafiya, ya dawo da ni lafiya, har abin ya zame min wata kau wani abin tarihi ga rayuwata. Ba na mantawa a shekarar da za a haife shi, shekarar da aka yi wa shi wannan yaro Rufa'i, yaron wajena.
Za a haifuwa Na wanda ake cewa Gurgu.
Wanda ake kira Rufa'i Gurgu. To ba zan manta ba, an yi wani wasa gidan Audu Galadiman Aska na Unguwa Uku. To bayan dawowa ta ne, to kafin in tafi ya gaya min bikin gidansa, yake ce min duk inda zaka tafi na Jalle, da Allah ka dawo bikin yarka, za a yi bikin yarinyar wajena, domin ya kasance ƙananan akai. Domin su ne iyayen gidana, su kuma ɓangaren wanzanci. To a lokaci da na tashi tafiya na faɗa wa mahaifina, na ce mishi, "Abba, kaji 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 kaji, ina son zan tafi." To mahaifin nan nawa, alhamdulillahi rabbil alamina, mun jitu da juna, wata kau na shiga ransa ya shiga raina fiye da kima. Kuma a wannan sana'a ta wata tafe tafen harbin baya son tafi. Sai ce da ni, "Yanzu ina za ka?" Na ce, "Iyakaci na jihar Kaduna." Sai ce, "To iyakacin ka Kaduna ko?" Na ce, "Iyakaci na Kaduna." Allah ya sani da na fito ni kaina a sannan na to ne ban san inda zan je ba. To amma a tarihi ina jin maharba wanda suke kawo nama Galadima da kuma wanda suke ɗauko kifi daga Doro da wasu daga bakin Cari, duk suna bani labarin jejikan wajejen, kuma ina rubutawa a takarda ina ajiyewa.
To ni dole bayan da ka baya.
Eh.
Me kai ka kaso Galadima?
Kasuwar Galadima kwa kasuwa ta ce. Kasuwar Galadima ba na taɓa mantawa lokacin da ban fara fita kudu ba. A nan muke farauta, za mu fita kamar Dankwai, bakin gulbi, nan mu je Dutsen Gima tare da su Baushe Rabi'u mai harbi. Idan ina harbin nama in sayar, ina harba, ina sara kuma in sayar gurin marawa.
Kafin wani lokaci.
Kuma Galadiman nake kawowa.
A'a, yi haƙuri.
Eh.
Na san ka kana busa sarewa.
Eh, wannan za mu zo kanta, domin wannan harkar harbin tarar da busa sarewar ta.
To.
Domin shi harbi na ya riga ya harkar wanzanci na, kuma ya riga harkar magani na.
Na'am.
Domin ita bindiga tun ina harba ta tana ture ni faɗi nake harba bindiga. Bayan nan kana kuma na kama wanzanci ka'in da na'in, domin Allah ya haɗa da 'ya'yan gaske a wanzancin suka nuna komai aikin jini da gashi.
Na'am.
Hasali kuma daga nan kuma tun da shi harkar magani harkar mahaifina ne.
Na'am.
To nan kuma sai na gaje ta ka'in da na'in.
Na'am.
Ina ɗan ƙarami ke nuna min har na girma, har Allah Ubangiji ya nufa ma iyayen gida suke sanar da mu. A yanzu alhamdulillahi la har ba cika baki, ana cikin godiyar Allah game da harkar laƙani.
Na'am.
To sannan a wannan lokaci in muka je muka yi harbi, za mu kawo nama Galadima. Ba ni da ubangida sai mun riga ɗan Liti mai dawa na kwana huɗu, shi kaɗai shi na sani. Idan malaman jeji suka kama ni a lokacin shi zan gayawa, shi zai je ya shiga ya fita ya beli na. Har ya kasance ya haɗa ni ma da su malaman jejin, mun yi sabo fiye da kima. Kai har ta kai kasance ma za su kama wani da nama, ni ma in shiga in gwada arziki na su yi masa su sake shi. To a na lokaci idan maharban mu suka dawo daga kudu, mu ba mu wa juna mu mugunta. In muka zauna za mu dinga ba da labari, mun je jeji kaza, in wahala aka ya za a ce an sha wahala, ka jejin nan bai da daɗi, a ɗaure yake.
Na'am.
In kuma an ji daɗi za a ce ka a jejin wannan ai akwai romo cikin sa, ai za a yi kaza.
Ba hasada.
Ba hasada.
Ba ƙyashi.
Gaskiya harkar harbi, idan ka ga gaskiya mutum ya ɗauko mugunta da ƙeta da hasada da ganin ƙyahi kuma yana maharbi, wallahi Allah kifin rijiya ne, ba inda yake zuwa ba harbi yake fita ba. Amma in dai yana fita harbi za ka same shi simple, in ya gano guri sai ya zo ya ja wani sun tafi. Idan ya zo ya gano wata ɓuna zai ɗau wani su je su samo tare. Haka abin yake, babu ƙyashi a cikinta. Kuma wata sana'a ce ta sha'awa. Kai kana sha'awar maharbi, dan uwanka yana sha'awar ka, kuma kana ba shi girman sa yana baka naka, kuma kana jinjina masa yana jinjina ma. To haka abin yake.
To ai sana'a ce wata iri ta haɗari, ta sai da rai.
Eh, to abin da to an lura da wani abu guda mana, daman shi ai na shi harbi ai kokawa ne. Na zaune ke ganin damarsa.
Haka ne.
Yanzu misali kaddara da wani abu guda ɗaya kafin mu koma maganar mu ta ɗazu. Duk mutumin da ake ba da labarin harbi a talabishin ko a rediyo, daɗi yake ji. Mutanen mu masu sauraron mu, muna da supporter commander fiye da kima, suna nan fal a Kano da kewaye. Lokacin gama 44 ana nana ta supporter ɗinmu sita 36, ba inda sunan mu bai je ba akan wannan harka. Kuma mune wa Allah godiya, kuma mune ya jama'a jinjina domin su ne mana addu'a kuma tana samun mu. To amma da za ka ɗauko wani ka je da shi a cikin supporter commander ɗinka, ka je da shi harbi yau, gobe a koma, jibi a koma, gata can zai ba zai koma ba. Na farko ya yi aron gama da haɗari misali, ko kuma ya yi aron gama da makamancin wannan, ko kuma ya ga halaka, nama ya halaka wani ya gani da idonsa, ko kuma iska ya halaka wani ya gani da idonsa, ko kuma makamancin wannan. To kaga kenan duk mutumin da kura ta ci ya ga durwan kare sai shiga tsoronsa.
Sai fita a guje.
To wannan kenan. To don haka lokacin da nake zuwa Galadima, mutanen mu sun kawo nama, muna zama da su. Ban ina ba su girman su ne, ban taɓa nuna musu ma na harka harbin ba. In ji labari ne zuwa mutum tambaya kamar kaza, ai ɓangare kaza, sai rubuta. Wallahi jejin Anangaje da naje, Anangaje ga ta can gaban Kalba.
Yawan da yi Allah ne. To.
Ka gane ko? Da kuma jejin nan na Yakwasa. Idan ka bar Mubi, ka bar Jimeta, ka bar Mayo Belwa. Ka fahimce ni? Duk ba ba, Ba ni na kai kaina ba kai tsaye.
Wajen kan iyaka kenan da farko.
Kawai wasu ne suka je suka kawo nama Galadima, suka zama ta hira. Ni kuma maza maza na je na siyo musu abinci da lemo na kawo musu. Shi ne nake tai masa tambaya, yake gaya mana, ke rubuta, yake cewa ko kai ma kana ta wani ce ka ai ni tarko nake. Ban taɓa gaya masa na harbi ba. Lahiran nan babu gaira babu dalili, kawai na haɗe bandata ne can. Ita ce tafiyar da na yi ta wadda na yi birki a Potiskum, na kwana gidan Boshe Sala Kongo lokacin bai rasu ba, Allah ji kansa. To da na kwana, da safe muka ɗauki mota, wata ustaziya, direban nata wannan ne Kanuri ne.
Ya ɗauke mu muka Leta Hiace.
Wace mota ce, ustaziya? To.
Sai muka tafi. To sai aka sauke mu a Lawan, ita ce Lawan ta farko. In ka fice Mamudo, ka fice Ganjarma. Da aka sauke mu a Lawan, to akwai wani ana ga masa Goroma, Barbare ne. Sauka gidan shi na aje kayana da safe na zo. To a lokacin da na sauka garin su, dare ya riga ya ƙwace, saboda a Potiskum na kwana na wuni. Da safe aka ce za a tafi, na ce a sai dai da yamma, saboda in shiga Damaturu da daddare. To da daddare, to cikin dare aka ɗauki motar, sai aka ce ai a gaban Ganjarma da Mamudu akwai barayi. Sai direban ya ce inda mai tafiya kawai zo mu tafi, ni dai tafiya ta zan. Kawai na shiga gaban mota, sai mutane ma suka shiga kuma sai aka tafi. To mun je, lokacin da muka tashi sai muka tafi muka sauka, sai na ce to ya sauke ni a Lawan Goroma. Ita Lawan ɗin akwai mutum Malam Umaru, Allah ya ji kansa, dan uwan Malam Mama mai sabon gida na garinmu kenan. Yana can Lawan ɗin da zama da iyalinsa da ɗan uwansa Malam Adamu. To yana bani labarin Lawan ɗin idan ya zo garinmu. Kawai daga naji an ce ina na Lawan, na ce gani. Ba fa Lawan ɗin na sani ba, kawai dan shata dan shaci gina kawai na ce.
Sai ka ce ga ka.
Sai na ce akwai na Lawan. Aka sauke na a Lawan, ga duhu, ga dare, ga ban san inda zan bu ba, ga rinki, saboda hanya haka ta yi fili ta garaji.
Ga bakunta.
Ga bakunta, ga ban san kowa ba, kuma ga shi garin a rannan kwana 9 daga lokacin da barayi suka shigo suka yi operation a garin, suka karkashe mutane, suka sassaro wasu, suka haharbo su da bindiga. Sai ga ni kuma da bindiga ta da warkina da angarata da binjimata da kwashen lare na da komai na tafi. To lokacin sai na Eh.
Kwashin lare? Wani ne kwashin lare?
Wannan ce kwashen lare.
To.
Ita hular layu ita muke kira kwashen lare.
To.
Kwarai ranka ya daɗe. To saboda haka a wannan lokaci sai wannan bawan Allah, sai na je gidansa. Da na je gidansa sai ne sallama. To a lokacin nan dare ya riga ya yi. Sai salamu alaikum, salamu alaikum, shiru, salamu alaikum, shiru. Can sai na ja ce lakasara, da ke babarbare ne, lakasara. Sai na ga ya hasko fitila ta cikin kyaure. Wani na? Na ce ni ne. Kane wani ne? Nake cewa da shi maharbi ne ni. Ce inda layin? Na ce bana jin Kanuri. Ce na zaka je? Sai nake ce mishi zan je Lawan. Ya ce eh, to ka zo Lawan, amma Lawan Goroma ka zo, kuma ni ne Goroma. Yanzu gidan wa zaka je? Nace gidan Malam Umaru mai shai. Daga ina kake? Nace daga Kano. Gidan wa zaka? Nace gidan Malam Umaru mai dogon soro. Sai ya ce ƙwarai ko ba Kano ne. Sai ya zo ya buɗe gidan. Da ya zo ya buɗe gidan sai ya ce na ka, ya haske ni da fitila. Ya ce kai, wannan maharbi, yau kwana 9 barayi sun zo garin nan, gaskiya ba wanda zai yarda da kai fa. Amma abin da nake so da kai, ina kayanka? Nace suna bakin titi. Ya je kama min hambel irin ta da mai murikan nan guda huɗu, aka tattago ta aka gidansa. Ina da barudu, ina da darma, ina da baraso, ina da fitila irin ta gasilar irin ta da da ake kunna mauta, ina da anga. Haka muka tashi muka ɗauki kaya muka kai gidansa. Bayan mun kai gidansa ya ce to me za ka ɗauka? Na ce zan ɗau bindiga ta da warkina da janjamina da kwashen lare na da tsitaka. Na ɗauki tsitaka ta na rataye, ɗauki bindiga ta na tafi. A wani lokaci ba ni mantawa sai yake cewa da ni to ka tafi gobe sai ku tau tare da Malam Umar ku ɗauki wannan ka. Sai na tafi. To ina zuwa lokacin da na je Lawan Mai Kajin, shi kuma yake sai ka fice Lawan Goroma, ka fice Lawan Bulama, sai ka je Lawan Mai Kajin. To Mai Kajin ita ce ta bakin daji, wanda daga ita babu gari sai dajin Gundulka. Saboda haka wani lokacin Eh, suna nan.
Duk uku nan suna nan?
Lawan ɗin guda uku tana nan.
A'a, me kace guda uku ne?
Eh, nake cewa lawan ɗin guda uku ce. Akwai Lawan Goroma, Goroma ban sani ba kowa da su. Akwai Lawan Bulama, Bulama ɗin ban sani ba kowa da su, ba da shekara 20 ne. Akwai Lawan Mai Kajin, amma na san Mai Kajin ya rasu, wannan na san ya mutu. Kwarai kuwa, shi ma Malam Umarun ya mutu, shi ma Malam Adamun ya rasu, Malam Usaini ma ya rasu. Sai ya'yansu.
Ita ce Lawan ɗin da kaje ko?
Ita ce Lawan Mai Kajin.
Na'am.
To a wannan lokaci ba na mantawa da na dare da sai na je na tarar ga hanya sosai, mota ce ma take gagarin, amma na zuwa gefen garin sai na rasa hanyar da zan shiga garin. Kwata kwata hanyar sun daure garin ƙasa, layi ba ta inda za ka shiga. Gashi ina kallo na rasa ta inda zan shiga da na dinga zagaye zagaye, na dinga zagaye zagaye, na ɗau awa guda ban shiga cikin garin nan ba. To a wannan lokaci abin da ya bani mamaki, ga zan ga gidaje fa, ga danni, ga komai, ga ginin ƙasa. Hasali ma na ga makarantar toka ta almajirai haka a lokacin nan duka. Na rasa ta inda zan shiga, kawai na keta ratsi Ta cikin wannan makarantar toka ɗin, sai na ga wasu kanurai suna shira da wata budurwa. Suna gani na da bindiga, ya suka tashi suka gudu. Sai na sake dawowa da ba tun da ba inda zai shiga garin, duk sun ɗaure min ƙasa, duk inda na gani gaban gwan katanga ne haka. Sai na dawo nan ɗin, sai kuma na ga hanya ta bugin don wasu mangura har da ramukan dagage a gurin. To a lokacin ba zan taɓa manta ba, ina tafiya sai wasu mutane su kuma sun yi shira, sun tashi za su shiga gida, da ke dare ya ƙwace. Sai ne masa sallama, sai ɗaya ya tsaya. Ina za ka je? Na ce gidan Malam Adamu. Wanne? Na ce dan uwan Malam Umaru. Daga ina kake? Na ce daga Kano. Shi ya zo ya tafi da ni. To shine da ya tafi da ni ya je sallama, Malam Adamu ya fito ya karɓe ni. Na kwana da safe sai na ce to da Allah a samu a nemi maharbi wanda yake fitacce, wanda aka san maharbi ne, a haɗa ni da shi mu ringa fita daji da shi. Asali kenan na gaya maka aka haɗa ni da Boshe Babuwa.
Sai yanzu ka fara zama maharbi.
Eh, ita ce wannan fita ta farko wadda na fara fita ni kadai ba tare da wani ba. To bayan na yi wannan fita, mun buga dajin Gundulka tare da shi kwana 6, ran na bakwai sai na zo ne tafiya ta Maiduguri. A lokacin kuma ba cikin Damaturu ba ne, domin ita Lawan Kanan tana wajen Damaturu. Daga garin ma ₦10 ne a tifa za ka shiga ka hau tifa ta karasa da kai ko keken shanu. To daga sanar ne kuma kwana na 6 a nan, ran na bakwai kawai ne tafiya ta Maiduguri. Lokacin da zan tafi Maiduguri ban san inda zan sauka ba, ban san gurin wanda za ni ba. Ba ni kawai ina na ji labarin shi ma sarkin bakan Maiduguri, na ji labarin sa ne kawai na rubuta a takarda, ban san unguwan da yake ba. An dai gaya mun in na sauka gidan madara ko GRA in tambaya za a nuna mun. To daga nan sai na tashi na bar nan din na tafi gidansa, na tafi Maiduguri. Ina zuwa sai aka sauke ni a bus stop inda da ake sauke kowa da kowa. To wannan ta sa ina tsaye da bindiga ta haka na dire ta, ina ta duba duba na addu'a, ina ta duba duba na addu'a, sai na ga almajirai sun taso a guje, suka ce kai ga wani maharbi can. Kawai na ga sun girgo a guje, ashe yaran garinmu ne wanda suke makaranta a can. Asali suka zo suka rungume ni da wasansu da dariyarsu, aka ɗauke ni. Asali kenan aka kai ni ɗangai ɗan kyallori, na aje kayana a can, na ci abinci, sai na ce to su kai ni gidan sarkin baka.
Yankin Lori mai gidan Malam Shari'u kenan.
Eh, mai gidan Malam Shafi'u ƙwarai kuwa. To da aka yi ɗangai ɗan kyallori aka sauken kana aka bani abinci, ya ce a kai ni gidan maharbi fitacce, sai aka ce aga gidan sarkin bakan Maiduguri can. Asali kenan aka kai ni unguwan doki tashar Kayamna.
Na'am.
Dan aka je aka sauke ni, yasa aka karɓi kayana aka kai su gurin Hajja Mada. Akwai wasu yatta ana gaya mata ya kaka, suka ɗauki kayana suka shiga da shi ɗaki, aka bani abinci, na tadda makaɗa komo da maharba sosai. Lokacin Girma Muhammad yana sufuri da ke su suke masa escort a lokacin. To aka haɗa ni da su. Wannan shine fitata ta farko wadda na fita ni ɗaya. To a wannan tafiya duk kwana 7 suna fita dajin Dambuwa su yi harbi. Don suka je Dambuwa suka yi harbi, za su kawo Monday Market ko a Funori ko London ciki, ko kuma su kawo shi nan tasha kayan naɗin a saya. To kunan bulaburin suna siya. To da aka tashi aka je harbin sati, da sati ya zagayo sai aka tafi da ni. Farkon shiga daji na kenan na Dambuwa.
To Malam Najalli, farkon shiga ka daji, baka taɓa shiga daji ba sai wani lokacin?
A'a, in tafi ni kaɗai dai ban taɓa ba.
Sai wani lokacin.
Sai wannan lokacin.
A yau ma baka ga ka tafi ba.
Ni kaɗai na tafi.
Ba da mutane aka haɗa ka ba?
Da aka haɗa ni da mutane ba gani na suka yi ba, ai ban san daga inda nake ba.
Haka ne. To menene abin da ka fara gani wanda ya tamar da hankali ko ya baka tsoro?
Eh, akwai abin da ya bani tsoro kuma ta min da hankali. Na farko bayan na bar Maiduguri, bayan muna na Maiduguri, ai nan ne babbar sallah. Aka kai ni fada shehu wancan wanda ya rasu. Aka yi mun rijista da wani bindiga, har ma suka yi mun ID card. Suka yi mun lasin. To a nan lokaci yake haɗa ni shi ba masaha sarkin bakan Maiduguri ke haɗa da wannan maharba. To bayan an je Dambuwa da ni, an sake zuwa Dambuwa da ni, lokacin da za a fara zuwa jejin Sambisa da ni, sai aka haɗa mu fika biyu, kuma kwanan mu 8. To yadda jejin Sambisa yake, magana ta gaskiya, kawai iya inda ka je iya nan ka gani, yana da shegen yawa.
To za ka iya gaya mana dajin Sambisa daga nan gidan talabijin na Rahama zai kai ina?
A'a, ban san iyakacinsa ba, amma tafiyar da muka yi tunda a GTO muke tafiya. Akwai wasu mahina GTO, su muke karɓar haya, ba ƙasa muke tafiya ba. Idan muka yi tafiya, muka yi tafiya, in muka samu guri kawai kafe su zamu yi, Ko irin kimata nan baya musu, ko kulle su ba ai. In dai ka kashe wutar su kenan, to me zai zo gurin su? Waye zai zo? Ko in dai ba naman da me zai zo wannan gurin su?
Ba kowa.
Ba kowa, ba komai. To a lokacin nan aka ɗauke mu, idan aka je aka zube mu da pickup, to mashina za mu Pickup irin ta dawa da ake ɗaukan bread da ita.
Mota pickup pickup kenan.
To in aka zube mu, to sai mu a rahayan mashinan kuma gurin wayannan arnan margawan mu biya, tunda gurin su muka sauka, motar mu tana gurin su, kayan mu suna wurin su, suna wasu galibi wasu maharban ne, sai a haɗa mu da su sai mu fita, amma biya muke mashinan. To a sanan ne shiga Sambisa, amma ko banza muna yin tafiya ta yi daga nan Kano zuwa Ɗanbatta, tunda duk naman da aka kashe ba aka ake ɗauko shi ba, a mashin za a ɗauko shi. Kuma akwai wasu motoci languruza na kaman ƙauyukan da suka shafi kaman jikin iyaka iyaka haka. To mukan sa in an kashe nama, inda motocin suke zuwa, mukan sa a ɗauko mu nan ma mu biya, kamar yadda muke yi a cikin jihar Yarabawa kenan. Duk inda muka kashe nama, motocin bulhodi masu ɗaukan katako, masu yankan iroko ɗinnan sukan fito, to shi mu ɗoro musu naman sai kuma su fito da shi. Hasali a wannan tafiyar ce na taɓa shiga Sambisa, wanda kuma da na fito har yanzu ban koma ba. To a wannan na ga abin da ya bani mamaki, ba kuma tsoro na ji ba, tunda an sanar da ni zan haɗu da shi. Akwai wani gwanki da aka gaya min cewa tun ana Maiduguri aka bani labarinsa, aka ce min in na gan shi mai kama kaza ne, mai kama kaza ne, kar in ce zan taɓa shi, dan ya kashe maharba da yawa. Hasali wannan gwanki ba wai irin gwamaka ba ne, za ka same ƙahonsa.
Gwanki shabarau ko?
Eh, ƙwarai kuwa. Gwanki shabara. So a lokacin Eh, gwanki yadda ƙahonsa yake a tsaitsaye suke, katankai katankai haka.
Shi ya sifar gwanki take? Ba kamar na saniya ba.
A su ai na saniya budawa suka yi haka.
Haka ne.
Shi na sa budaye, shi ko nasa a tsaye yake a kansa, kuma kansa bai kai girman kansa ba. Kuma yanayin bakinsa, yanayin bakin akuya, fuskar sama haka, amma ƙato ne kuma ya girman maraƙi. Duk inda maraƙi yake babba ya kai girmansa, amma ƙahonsa abu na maraƙi tudu, saboda ƙahonsa tubka ce, murɗi ne da ƙahon gwanki, ka gane ko? Da ƙahon gwanki da na dari da wata da na ƙagi duk kusan zubinsu ɗaya, amma gwanki ƙahunansa murɗa murɗa ne. Su kuma wayannan nasu kamar mariri, kaga ai ba su kai ƙahonsa ba.
Mariri shine mai ƙahon nan?
Shine mai A shi wannan kanki ne yake da ƙaho reshe reshe.
reshe reshe.
Ka fahimce ni? To a nan lokacin shi gwankin har ma na gadon bayan shi haka, gashinsa duk ya ƙuje sosai, yana da wani tuntu a nan haka. To tuntun ya zaga yi dozozo haka kaman fasalin kan jelar raƙumi, duzo-duzo haka, babba ne saboda ya riƙa da gaske. Ƙahonsa har saɓa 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 ce haka a jiki saboda ya tsufa. Kuma gadon bayansa shi na ga zuma ne yake ta tashi yana bin sa, saboda ni inda na gan shi ta kusa da ni ya zo ya wuce, ya ganni bai ganni ba Allah masa ne. Kuma da aka gaya min an ce ga yadda yake, dama ni ban taɓa shi ba. Kuma in za ka ga yana tafiya yana ta tuƙa, yana ta tafiya yana ta tuƙa haka, hayaƙi na fita a bakinsa haka, hayaƙi na ta fita a bakinsa, yana tuƙa, hayaƙi na fita a bakinsa. To wannan abun na yi mamakinsa saboda ban taɓa gani ba. Abu na biyu, bayan mun dawo Maiduguri aka yi babbar sallah aka yi komai, shi wannan ba masu hama lokacin haɗinki ya yi mun na sa saboda ya ji daɗi.
Kayan sallah.
Eh, ya ɗinka mun tayabo lokacin ana tayabo, ya ɗinka mun tayabo, ya sai mun takalmi, ya sai mun hula irin tasu, ya mun komai na arziki. To ba zan manta ba, sai na sa kayan dan ya ji daɗi, domin daga nan gida na ɗan sai yadi na tafi da yamma ban ɗinka ba. Sallah ta zo kuma na ba aka ɗinka mun, amma to tun da ya yi mun bari in sa dan ran sai masa daɗi. Haka kuwa na sa dan ran sai masa daɗi, muka fita sallah. Bayan an yi wannan muka zo, nace masa to ni fa tafiya zan yi. Tafiya za ka yi? Na ce yi. Ce to ina za ka tafi? Na ce zan yi gaba. To a lokacin aka bani labarin Goza.
Dajin Goza.
Eh, dajin Goza. Lokacin da aka bani labarin Goza, akwai wani baba marge bane ba, wannan ne Kurana ne, dan Kurana Basari. To shi yana zaune a Maiduguri na sana'a. To lokacin sai ya zo yake bani labarin ai garin su kaza kaza, jejin su kaza kaza, suna da jeji je kura, suna da jeji madube, suna duk na ta rubutawa. Sai nake ce masa wane ne maharbi a garin ku fitacce? Sai ya ce muna da Hamman, muna da Gayima, muna da Umaru, muna da Luka. Duk da rubuta kowane agan sai na rubuta. Ran nan kwatsar kawai sai na ce tafiya zan yi.
To, guda da kai baya. Kana jeji, jeji, jeji. Me bambancin jeji da daji? Akwai bambanci?
Akwai bambancin jeji da daji.
Na'am.
Jeji shine gurin farauta, daji kuma gurin noma.
To, jeji.
Shine gurin farauta.
Daji kuma?
Shine gona.
To.
Ƙwarai kuwa, da wanda ka je gida zaka ganta ya tafi daji ai. Amma in farauta ya tafi, za a ce zai tafi, ya tafi jeji. To amma fa masu jejin su suke rarrabewa, ba mu wai yan dagaji ba. Iyayen gidanmu su suke.
Amma dai ka zauna da su.
Eh, na
Ka san ma wanda ake raba jeji da daji.
Eh, na san yadda abin yake, haka yake.
Ko? To shi kenan, ya yadda ai kai ba kowa bane.
To a lokacin ba zan manta ba, sai na tashi sai na tafi, suka raka na har Monday Market, na je na hau mota. Ne addu'o'i na ce kuma a yi min addu'a, muka kama hanya muka fita. Ba a yi burki da ni ba sai da aka je da ni Gwoza. Ranar Lahadi na dara Gwoza, ranar Lahadi rannan kasuwar su take ci. Ranar Lahadi kuma na tahi wannan tafiyar, na ce a kai ni can ɗin. Akwai wani tsohon, akwai wani soja, shi kuma idan in ya samu hutun kwana 2 na shekara, to sai ya ɗau motarsa kuma yana haya. To shi ne ma ya ɗauke mu ya kai mu.
To.
Ba na mantawa, a wani lokaci ba a tashi sauke ni ba sai a Gwoza Junction, titin da ya tafi Bulaburin, da in ya gaba kaɗan ya hau Kurana Basa, ɗaya kuma ya tafi Madagale, wannan kuma ya shiga wajen gari ya tafi cikin dajin Dambuwa, ba Dambuwa ba, ya tafi cikin dajin Madube.
Na'am.
To haka, to junction ɗin nan aka sauke ni. Dama da ni akwai wata darbejiya, darbejiyoyi nema guda uku, akwai wanzamai sosai a gurin, duk kuma 'yan ƙasa ne zuwa suka yi. Gaba da su kaɗan akwai wani hotel na cin abinci, ta shugabar gurin ana gaya mata Asuwa. Lokacin da na dira, 'yan acaɓa suka taso gaba ɗayansu suka zo gare ni. Salamu alaikum, barka da zuwa, ya gajiya, ya alhamdulillah. Amma ba Kano ne kai? Na ce kuma ku zama kana muka yi ɗan rahan mu dai. Ina za a sauke ka, na za a kai ka? Na ce ni dai baƙo ne a nan, ban taɓa zuwa ba, amma a kai ni gidan maharbin da aka san maharbi ne fitacce Na gaske, wanda zai nuna min ni sana'a da na fito kenan, wanda zai nuna mana inda za mu nemi abinci.
na gaske.
Ce sai ɗaya sai ya ce kawai abin da za yi a kai shi gidan sarkin baka. Sai ɗaya ce a'a, a kai shi gidan Hamman. To sai na ji an kowa yana ce a kai gidan Hamman, wannan sa a kai gidan sarkin baka. To sai na ji sun ɗan jirkita wajen ɓangaren a kai shi gidan Hamman. Na ce to a kai ni gidan Hamman ɗin. Ashe shi Hamman ɗin a nan yankin Bulaburin yake, kan hanyar kasuwan Gwoza. Lokacin da na je baya gida.
Bulaburin.
Eh, aka zo aka sauke na ƙofar gidansa da Margawa yan uwan shi da Kurana Basa da su yaran Gwoza suka zo suka zanzauna a gurin, aka yi taimun tambaya har aka je aka kira shi. To yana da wata ya Zainab, sai take cewa sai aka je ki je kira babanki. Ta zo ta same shi, sai ta ce mishi babai cina ka yi wani baƙo, amma wannan baƙon naka tsoron shi nake ji saboda maharbi ne kuma baka gan shi gadda ya ba. Sai ce mu je ki nuna mishi. Sai suka taho tare, sai fare mun tambaya, daga ina kake? Na ce daga Kano. Yanzu daga Kano haka kawai ka taho? Na ce a na tsaya Damaturu. Ina takardunka? Na bashi namu na Kano, na bashi lasin ɗin da aka yi min a Damaturu da gari ya waye. To ina to kuma bayan nan fa? Na ce na tsaya a Maiduguri ne babbar sallah. Ina lasin ɗinka? Na ɗauka na bashi, har ID card ɗin da sarkin baka ba mu sai iya mu ba mu sahaye mu. Ya ce to saboda haka to mun ji daɗi ƙwarai da gaske da aka yi ka san ni ka cara ko ka guri na. To kawai sai ne wani ya ci faɗi, na ce mishi ai akwai ƙananmu da ya makarantar allo a nan garin, yana karatun Ƙur'ani a nan garin, kuma shi yake ba ni labarin ku. Kawai sai na ji bawan Allah na ya ce ƙwarai kuwa nan yake zuwa karɓan abinci, ce da azumi muna ba shi abinci. To ashe akwai wani almajiri da ya zo na unguwan su fari haka, kila mu ɗaya da shi. Da dai Allah ya tsara abin sai aka yi hakan. Suka karɓe ni hannu biyu biyu, suka kai ni gidajensu, aka kai kaya na, aka yi komai. A wannan lokaci ne ba na mantawa aka shirya tafiya za a je da ni jejin Madube. To aka ce sai ranar Talata. To Lahadi na zo, Litinin, Talata. To ranar Litinin sai na ce tafiyar nan a bari sai na shirya, sai Talata ta sama. Sai suka ce sun yadda ai Talata ta sama. To da Talata ta saman kan ta zo, sai maciji ya sari wani yaro, babansa sunansa Luka, kuma likita ne, ya yi kwas a asibitin kunan, asibitin Murtala. An kawo shi ya yi kwas a nan.
To.
Ya ga yadda bakinsa yake cewa sai Shi macijin sai ya sare shi. To da ya sare su kuma a lokacin abin da suke yin allura 12,000 ce guda ɗaya, wadda take kashe tetanus ɗin maciji, take kashe dafinsa. To a lokacin nan babansa baya nan, matan gidan ba su da kuɗi, kuma ma ba yadda za a lokacin an shiga matsala. Sai nake gaya mai gidana, da za ka daure da an bani yaron nan na bashi magani. Sai ce a sai mun baka mana. Shi ne asali na haɗa maganin dafi na bashi ya sha, ya amayar da dafin, na cire masa haƙora guda uku a ƙafa, ne masa shafi, ya warke.
Me kai magana haƙora jikin
Ya ai in maciji ya cizo yana barin haƙora a jikin mutum.
To.
Ka'ida ko kasa ko makwararrabi.
An cewa ka cire masa haƙora a ƙafa.
Eh, ko kasa ko makwararrabi ko gansheka ko in ji hau ko wajoji ko bida ko tsadaraki ko damatsi, duk macizan nan duk wanda ya kama, wanda ya kama daidai yana barin haƙori. Ai su haƙorinsu kaman sufurin gare shi haka motsi yake, wanda suke illar da su. To da sai da ya cije shi dafi ringa ɗaukar sani na bashi magani. To da ya warke sai shi uban nasa yake gaya min, ya ce da ni, to bani da abin da zan baka, amma na ji daɗi kuma zan warware maka wani bayani. Ya ce tafiyan ku na ranar Talata da za ku yi, ya ce saboda kai aka haɗa wannan tafiya, saboda akwai damusa da yake tsallakowa daga Kamaru, saboda iyakan Kamaru da Najeriya a wannan lokacin iyakar gurin ai kaga dutsen Kura na Basa ne kawai.
Haka ne.
Shine iyaka kawai. To damusohin suna tsallakowa kuma su shigo, saboda akwai bareyi a nan jejin Madube da Jekura da nan wajen Damusa sosai, da nan yankin Askira Uba da kuma yankin Madagale, duk jejika nan da jejin nan da ake horar da Mumfal, duk ana samun bareyi sosai.
Damusa sosai.
To shi kuma damusa yana zuwa kama su.
To.
Shi ne yake cewa to an shirya tafiya saboda kai, za a je yanzu nan za a tunzuro damusa. Kasan mu ba da bindiga muke harbe shi ba, muna sa mashi ne, kuma sai mun kada hi da mashi. To za su Eh, ya ce za a gwada ka ne, don haka na gaya ma sai ka san yadda za ka yi.
Za su harba da bindiga.
Saboda wannan alkhairin da na yi masa na ɗansa da na ba wannan magani ba. Shikenan na lokaci sai aka yi rahin sa'a, shi ya gaya mu. To kaga tun da ya sanar da ni sai in kiyaye. Ranar Lahadi ta zo, na je kasuwar Gwaza na sayo ƙoƙo guda biyu. To shi wannan hamman yana da wani ɗa ana gaya masa Habu, sai na ɗauki wannan ɗinsa, sai na ɗauki kekensa na tafi da shi, na je na siyo ƙoƙo ranar Ladi guda biyu, sai na ari keken sai na hau, sai na je na kulle jejin. Da na ɗaure jejin nan.
In kace kulle wannan fa, masu kallon mu yau sun sai ake kulle jeji.
Eh. Eh.
Ƙyauri ake sa masa ko kuwa igiya ake sa ɗaure?
Garba baban Ladi, ko mazan jiya ko ka gaza ba za a sani ba.
Ne dai masu kallon mu.
Baka ji yan tauri suna cewa jeji ba a yi masa kyaure ba ko da mahaukacin kafinta?
To ai shi ne kuma kace ka ɗaure.
Eh, an kulle jeji ba.
An kulle.
Eh, yadda abin yake, kulle jeji iri daban-daban ne.
Na'am.
Kaddara ma tukuna tun kan akai, kaga akwai ɗaurin ƙasa wanda ake yi wa mutum in ana son a kama shi kuma ya kasa guduwa. Akwai ɗaurin ƙasa wanda ake wa mutum ya kasa barin gida. Akwai ɗaurin ƙasa wanda ake wa mutum in yana wani gari kasa tahowa gida. Akwai ɗaurin ƙasa wanda ake wa mutum yana zaune a gidansa ya kasa tashi tafi kasuwa, ko kuma ya kasa tashi tafi aiki, ko ya kasa tashi tafi ko ina. Kaga wanda duk ɗauri ne. Akwai ɗaurin da ake yi a je a ɗaura jejin, duk naman da ke jejin wanda yake a rami ba zai fito ba a ranan, ba zai fito kiwo ba, wanda yake cikin kurmi ba zai fito ba, kuma ba za ku gan shi ba. Ka fahimce ni? Akwai ɗaurin ƙasa wanda yake a'a, naman da duk yake jejin shi kuma in an gan shi ba zai iya guduwa ba, kuma kafin ka gan shi, kafin ya ganka kai ka gan shi.
To.
Ka fahimce ni? Akwai ɗaurin ƙasa wanda kuma idan aka tashi za a ga naman amma ba zai harbu ba. Da an harbe shi ɗin nan za ka ga jini na zuba ana bin sa, amma ba za a gan shi ba, sai dai kawai ko in yankin da makiyaya ko kuma arnan wajejen suna fita farauta su gan shi su tsinta. Ka fahimce ni?
Amma kai da ka harbe shi.
Amma kai da ka harbe ba a gan shi ba. To akwai ɗaurin ƙasa wanda akwai ɗaurin jeji wanda kwata-kwata kana tsoron nama ne, kamar misali abin da ya kama kamar zaki inda shi, kamar damusa inda ita, kamar kyalkeci, kamar sayaki, kamar kura, kamar gwambaza. Ka fahimce ni? Da ababuwa ne masu waibuwa da ƙwari. To in baka son ka gansu, kaga akwai ɗaurin ƙasar da ake in ka tarnaƙe kwata-kwata ba za ka gansu ba, ba za su ganka ba.
To ka ji wani kuma Hausar, wai in ka tannake tannaki.
Eh.
Tarnaƙi irin wanda ake wasa jaki da doki da abubuwa.
Allah taimake tsohon mazan jiya. Shi tarnaki yadda yake, ka gane ko? Akwai tarnaƙin da idan za a yi shi, in aka gama zuba shi a fefe ake yin sa, to mutum zai danna kafa hannunsa wannan, ya danna hannunsa wannan da kafafunsa.
Ruwan ka kenan.
Eh, kaga ya durƙusa a kai ko? Da haka zai riƙa iba da baki yana ci yana haka, yana goge-goge kamar yadda akuya take, yana yi yana duba-duba yana haka, yana duba da he sake iba har ma ya riƙa miƙa haka.
Eh. Kamar bultu kenan.
Eh, kamar bultu.
Na'am.
Yana haka yana wage-wage yana ci yana. To idan naman doyan ganka, ka ɗauka tun daga kan barewa, kishimi, gada, ƙagi, dari, maraya, yakumba, ka fahimce ni? Ka ɗauka kaman waiki, jagari. In ka ɗauko daga nan ka kama kaman kan kwantarafi, ka fahimce ni? Kaman haɗama da ɓanake, ka fahimce ni? Duk naman da ka gani ɓangaren mai kofato dai, kaman kutunkai, gwamaka, kankuna, duk wanda ka gani in Allah da a kwance za ka same shi. Yadda ka durƙusa nan ka danne kai.
Ko me a kwanci za ka sami?
Ko me ka Duk wanda ka gani a kwance za a sami.
Ba wani za ka sami a tsaye.
Ai kwancen kai ma ka ci wannan tsara kai, kuma ka ga ta zama gida biyu, ka ga tsara ka ce kuma tarnaki ce. Kana yi kana hakan, kana duba duba haka, kana cewa duk nama ne mai tarnaki, duk nama ne masa tarnaki. To idan ka tafi da ka je sai ka same ko gindin iroko ko gindin doka ko kuma cikin kurmi ko gindin gora ko cikin gwangwala, cikin haka za ka gan shi a kwance. In ka gan shi kai za ka fara ganin sa ɗau idan ka bi ba zai iya tashi ya gudu ba, ba zai tashi ya biyo ka ba. Ka fahimce ni? Shi kuma ɗaurin hannu, misali kaddara yanzu mutum ne yake abu guda uku, ko noma ko kasuwa ko harkar kiwo. To idan aka ɗaure masa hannu, wallahi dabba ko tana haihuwa ya sai ta daina haihuwa. Ka san ba mai haihuwar kaza ko? To idan aka ɗaure mutum hannu, ko kaza ya saya ta daina haihuwa, kuma in ya sayo da wani za ta haihu. Haka kuma duk abin da ya taɓa wallahi sai ya lalace. Haka kuma idan duk wanda ya yi harka da shi, duk wanda ya haɗa harka da shi, alƙur'an sai ya asara. Kuma ba maye ba ne, ba ɓarawo ba ne, ba komai ba.
To abin a jininsa ne ko kuwa?
A'a, ai ɗaure masa hannun akai. In aka ɗaure hannun ai hakan tana faruwa. Ka fahimce ni? Kuma shi Eh, abokan adawar shi.
Abokan adawa.
Haka kuma idan aka ce da kai yau mutum an masa ɗaurin hannu, ya ɗauru giredin ɗaurin hannu, to wallahi ƴaƴansa ba su aure da garaje ba. Ga su ba wanda ya fi su karatu, ba wanda ya fi su ilimi, ba su aure da garaje ba.
Ba za su To.
Ba wanda ya fi su karatu, ba wanda ya fi su ilimi, babu wanda ya fi su kyau da asali da tushe.
Amma ba su aure da wuri ba.
Da nutsuwa da ladabi. Amma duk uban da ya je wajen su yau, gobe sai ga ba su yi mar ba, ko kuma in ya tashi yau, gobe sai ga in ba zai iya zuwa ba. To shi kansa wannan ɗaurin iri biyu ne. Akwai wanda ake haɗa shi da iska. Idan aka haɗa shi da iska, aka yi mutum ɗauri hannu da iska, duk sai ta shafi iyalinsa. Na farko zai ji shi cikin ɓacin rai har abada, babu gaira ba dalili zai jin garin jiransa na ɓaci, kuma abin da zai ɓata masa ran ba taka kara ya karya ba. Sannan in ya taɓa jininsa, duk yaransa wadda duk aka ce ga ya je gurinta, sai kaga kuma koran mutane take. In ma ba wannan ba, in an je gurin nata gobe, to sai gobe, eh, za ka dawo, to madalla, ko kuma wancan ganin nan nata, wallahi sai mutum ya kamu da rashin lafiya. Ba fa ita ta ɗora ba komai ba, a'a, furta zai tafi gurin natan sai ya tashi bai da lafiya, ko kuma idan ya je su yi faɗa, ko kuma idan ya je kasa gaya mata magana, ko kuma in ya je gaba ta masa ba. Haka abin. To wannan kaga shi ma ɗaurin hannu ne. Ka fahimce ni? Bangaren abin da ya shafi kamar ɓangaren noma da kasuwa da harkar kiwo. To shi kuma ɗaurin hannu na jeji shi ma iri biyu ne. Akwai wanda naman dawa ne yake ɗaure mutum hannu, akwai wanda iska ne yake ɗaure mutum hannu, akwai wanda mutum ne ke ɗaure mutum hannu. Na taɓa gaya maka.
To naman dawa ya za a ɗaura hannu?
Alhamdulillahi, ba zan taɓa mantawa ba. Ban taɓa riƙe bindiga a rayuwata ta duniya kamar madiga ba. Duk bindigogin nan da na ajiye, kaga tun kafin na kama ƙira bindiga, na yi ƙira bindiga shekara kusan 6 zuwa don wani abu ina na bari. Ka fahimce ni? Da ma cikin hukuncin Allah ban taɓa riƙe bindiga kamar madiga ba, domin iyayen gidana sun mun ƙoƙari a kai. Wannan ya bani zarci, wannan ya bani tsoni, wannan ya bani yaɓi, wannan ya bani tsara kan sha, wani ya bani birgi, gashi nan kuma duk ita nakewa. Amma akwai lokacin da ba zan taɓa mantawa ba, na nuna nesa ita, na fasa wuta ta ƙi tashi. Na nuna gwaggon biri ita, na fasa wuta ta ƙi tashi. Na nuna wa kura ita, na fasa wuta ta ƙi tashi.
Mesa, Kura, Gwaggon biri.
Eh. Eh. Kwarai kuwa. Kowanne kuma idan sati ya zo mai zuwa, in dai program namu na yau bai kare ba, zan koro maka labarin yanzu. Idan ko har ya kare, sati mai zuwa mu dora ka tambaye ni.
No.
So da haka a lokacin ba zan manta ba, kaga wannan ɗaurin hannu ne na naman dawa. Tunda arwa ce. Kaga duk mutumin da yake da ɗaurin hannu na naman dawa, yadda abin yake, idan ka harbi abin gashi kana kallonsa ba zai harbi ba. Shi kuma ɗaurin hannu na iska game da maharbi, ka fahimce ni?
Iska ta ɗaura hannu?
Tana ɗaura hannun mutum.
Na'am.
Shi naman dawan ai ba Eh, dabba tana ɗaurewa.
Ko dabba.
Shi ne wanda na gaya maka. Iska tana ɗaurewa, mutum ma yana ɗaurewa. Shi na iska yadda yake, ai ka ga ba naman dawan ne iskar ba.
Haka ne.
Shi naman dawan yana na naman dawansa, sai dai iskar ita ta zo ta haɗu da jikinsa tana bin sa, don kowane nama yana da kariya wurin Allah ta'ala. To sukan shiga jikinsa suna bin sa. Duk lokacin da ka sa bindiga ka kashe naman, he isko kansu zo su hige ka. Shi yasa duk maharbi zaka ga yana amfani da maganin iska.
To.
Babu wanda yake shan maganin iska kai tsaye he mutum uku.
Na ɗaya.
Zuwa huɗu. Na farko maharbi. Duk inda maharbi yake gidi ba wanda ya kai shi maganin iska. Wallahi musunci. Musunci mai shiga ruwa ba wanda ya kai shi maganin iska sai fulanin jeji. Fulanin jeji babu wanda ya kai su maganin iska sai direban babban mota wanda yake bin dare. Wayannan mutanen suna da lakanin iska fiye da yadda kake tsammani, saboda su sun zama sahibul jinni din ma, abokan aljanin ne, domin za su riƙa buɗe muku ido, za su riƙa fito muku a dabbobi, za su fito muku a mutane irin ku, za su fito muku a tsuntsaye, za ma su fito muku a wata dabba su ce muku su ne fa kaza. Ku kuma yarda dole su ne kaza din, domin iblita sai sun nuna muku ita. Ba na taɓa mantawa kafin na gaya maka. Sannan akwai ɗaurin hannu na mutum, wanda mutum ne zai ɗaure maka hannu. Wallahi in ya ɗaure maka hannu sai ka shekara, ba na mantawa, sai ka shekara ɗaya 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 ɗaya, sai ka shekara 10 kana fasa wuta ba ka kashe.
Na ba za ka kama kowa ba, ba za ka yi kowa ba.
Eh, to shi kuma yadda abin yake kamar na shi na wannan na iska ɗin, ka fahimce ni? Ba za ka ga abin ka harbe shi ka ɗauka ba. Shi kuma ɗaurin hannun mutum za ka ga abin ka harbe shi gashi ya zuba, amma kuma ba ka ɗauka ba. Gashi kana ganin gashin ya zuba, za ka bi shi gashin ya zuba kamar ɗauke ɗauke ɗin, amma ba za ka gani sai ya ɗauke harbin a banza a wofi ya je can wani wuri ya mutu. Ka fahimce?
Na'am.
To wannan shi ne ɗaurin hannu guda uku na tsakanin iska, mutum, naman dawa ɓangaren maharbi. A can ɓangaren kuma idan yanzu misali kaddara mutum yana aiki a gidan talabishin ɗin nan, ka gane? To kuma shi kenan akwai wani gurin da yake aiki kuma bayan nan misali ko cikin arna, saboda galibi arna sun fi wa mutane wannan rai mutuncin. Ana aiki da mutum, idan suka tashi suka yi masa wannan abin, wallahi wannan babban madaki ga shi kiri-kiri gurin aikinsa ne, shi fa yake mora abin, amma idan aka ce masa tashi ka tafi, take bacci zai rufe shi, ya ta bacci. In gurin aikin ya je ita bacci, to somu somin hauka fa zo da yau. Wannan shi ne somu somin wannan abin. Ana nan sai ya ji shi fa wannan aikin baya son sa, shi fa baya son wannan aikin, shi kawai da ma kaza yi kwata kwata. Idan ya zo gurin Allah Allah yake tafi, kai lokacinsa bai ba, kawai sai ya ce ya bari, ba fansho ba gratuity, ba korarsa aka yi bai kori kansa, ko kuma yana ake daina zuwa. Daga nan taɓarɓarewa iri daban-daban sai ta same shi kuma. Ko me ya taɓa ya lalace, abin aji ya lalace, in da gobai ne su kawo mutuwa, ko kuma su daina haihuwa, ko su zama juya, ko makamancin wannan. In kuɗi ne su rogaje, idan waye, in noma ne ya daina, da yana abin sa ita tantar ba ta makamancin wannan. Kaga shine ɗaurin hannu ɓangaren na mutum da mutum.
To.
To saboda haka sai mu koma maganan mu ta ɗazu. Lokacin da na dira Gwaza, mutanen nan sun karɓe ni hannu biyu. Bayan kuma sun karɓe ni, wannan tafiya da muka je, da Allah ya taimake mu aka je wannan ɗaurin jeji ya yiwu, a tafiyan nan ba mu ga komai ba har muka gama farautar mu taran nan, har washe gari kwanan mu 4, ran na 5 aka taso aka to gida.
An ɗaura jejin.
An ɗaura jeji, ba a ga komai ba, da abin da za mu ci da wanda zai cinye mu ma duk ba mu haɗu da ko ɗaya ba. Aka haƙura dole. To shikenan, bayan mun dawo gida sai kuma Allah ya bani karɓuwa gurin wannan mutane. Na karɓi gurinsu sosai.
Rannan sai aka sa farauta kwana. To ka san duk garin da muka dira, za mu je mu zaga dajin da rana, mu kai har magariba muna operation, mu ga ina ne mahayi, ina ne magangari, ina ne makwanta, ina ne tafki.
Shi da naman jeji ba yawo sai da daddare.
Ba yawo da akwai masu yawo da daddare.
To.
Akwai masu yawo da rana.
To.
Kaga kamar ka kaddara turan giwa ba yawo da rana, ai da daddare. Su sun fi kiwo da rana.
Ido na ganin ido.
Ido na ganin ido. Kaga kaman bareyi ba sa kiwo da daddare, gwamaka ba sa kiwo da daddare, kutunkai ba sa kiwo da daddare.
Me kutun kai?
Namijin ɓauna kenan.
To, kutun ku ɓauna.
Eh.
Na'am.
Gwamaka ba sa yawo da daddare, sannan kankuna ba sa yawo da daddare, kwantarafu ba sa yawo da daddare. Ka fahimce ni? Kamar kagi ba yawo da daddare, dari ba yawo da daddare. Ka gane? Yakumba ba ta yawo da daddare, maraya ba ta yawo da daddare, gada ba ta kiwo da daddare. Ka fahimce ni? Kishimi ba kiwo da daddare. Duk waɗannan ɓangaren masu ƙaho da kofato ne, su ba sa kiwo da daddare. Amma abin da zai maka kiwo da daddare, ka ɗauka kamar kyarkeci, kura, sayaki. Ka fahimce ni? Kaga suna kiwo da daddare. Kaga wannan daidai da wannan yanyawa da daddare yake kiwo, inyawara da daddare take kiwo, tunku yana kiwo da daddare, dage yana yin kiwo da daddare. Ka fahimce ni? In ka ɗauka a cikin dabbobi masu farauta da ƙumba, ka fahimce ni, akwai wayannan abubuwan ga sunan da suna damusohi. Kaga suna yawo da daddare, zaki yana yawo da daddare. Duk waɗanda suke da farauta da haƙora suna kiwo da daddare.
To.
Ka ɗauka ma a ƙauye yanzu kamar budari, ai da daddare ke yawo. Ko?
Eh,
Kamar damar zai yana yawo da daddare.
Ƙwarai, ƙwarai.
Haka ne, kaddara jaba ma tana yawo da daddare.
Duk Masu ɗoyin nan.
Ai sun fiƙa. Eh, duk masu fiƙa ga su. Allah taimaki warde.
Ai ba faɗa zan ba, kai da kanka za ka faɗa.
To wa'annan namukan su suna yawo da daddare. Duk nama mai faɗa yana yawo da daddare, in kamar mai farauta da ƙumba kenan. Kaga kamar tsuntsaye, a duk tsuntsaye ne tsuntsun da na san yana kiwo da daddare, kaga zarɓe yana kiwo da daddare, ƙirin jijiya tana kiwo da daddare, kwarwa tana kiwo da daddare, dabga tana kiwo da daddare, dinya tana kiwo da daddare, galantoyi yana kiwo da daddare, babba da jaka na kiwo da daddare.
To ne ne ba sai da daddare?
Wanda ba sai zan zo kanka. Mujiya tana kiwo da daddare, kirgigi yana kiwo da daddare. Ka fahimce ni? Wayannan duk suna yin kiwo da daddare. Zakaran fako yana kiwo da daddare. Wayanda ba sa kiwo da daddare su kuma, ka ɗauka kaga makwarwa ba ta kiwo da daddare.
Tsuntsaye kenan.
Kadar kara ba kiwo da daddare. Ka gane ko? Har biya ba ta yi maka kiwo da daddare ba. Kuciya ba za ta yi maka kiwo da daddare ba. Mujiya ba, shamuwa ba ta yi maka kiwo da daddare ba. Jinjimi ba zai maka kiwo da daddare ba. Mukiya ba za ta yi kiwo da daddare ba.
To Na gane.
Ungulu ba ta yi kiwo da daddare ba. Kaga su ma ɓangaren wayannan kenan.
Haka ne.
Haka ne ko? To wayannan kenan.
To ɓangaren macizai fa?
Ɓangaren macizai, duk maciji yana kiwo da daddare, yana yi da rana. Sai dai ana samun, kaga na farko tandara yana fita kiwo da daddare, miyaro yana fita kiwo da daddare, mesa yana fita kiwo da daddare, tsadaraki yana fita kiwo da daddare, damatsiri na fita kiwo da daddare. Ka gane ko? Wuju-wuju yana fita kiwo da daddare, gansheka yana fita kiwo da daddare, makwararraɗi yana fita kiwo da daddare. Ka gane ko? Sannan in ka ɗauka wayannan, kasa tana fita kiwo da daddare. Ka gane ko? Dukkan maka buda yana fita kiwo da daddare. Makamantan wayannan, ka kaddara da kunama da duhu duk suna fita kiwo da daddare.
To na jalli, ka ce wuju-wuju, sai ka tuna wani abu. An ce wuju-wuju mugun maciji. Gaskiya ne kai biyu ne da shi?
A'a, in dai ka ga maciji da kai biyu, to gaskiya iska ne ya so ya buɗe ma ido, amma kansa ɗaya ne.
To.
Eh.
Me yasa ake cewa kansa biyu?
Na farko, shi dai da gabansa da bayansa da iri ɗaya ne.
To, ba kamar maciji wanda muka ba.
Yawa, mai Tsinin jela ba.
Eh, wanda nan jelarsa siririya, kansa ƙato.
Yawa, eh.
Shi da gaba da bayan duk iri ɗaya ne.
Da gaba da baya duk iri ɗaya ne. Sai in ka kama shi ka buge za ka gane can kai ne da baki, nan kuma kundu ne kawai Allah ya masa. Ƙwarai kuwa, kuma tabbar wujuji na wahalar da mutum idan bai cije shi ba.
To.
Eh, makwararrabi na wahalar da mutum.
Wuji wuji mugu maciji, me yasa ake ce mugu maciji?
Eh, to ai shi da ya ganka cikin, ai su huɗu ne da sun ganka dama cikin hirin fada suke. Kaga da makwararrabi da wuji wuji da tsadaraki da gansheka, da sun ganka daman za su saurare ka kawai, su taya su kasa ka taya su sayar ma.
To aka ce maciji in ga mutum gudu yake.
Akwai wanda in ya ganka zai gudu, kaman kwake in ya ganka guduwa zai, da matsirin ya ganka guduwa zai. Da guduwa.
Ba duk maciji ba kenan.
Eh, ba duka kai ba.
To.
Ba don maciji ba.
To wajen da gashi mun koro abubuwa kuma lokaci na nema ko ci mana.
To kafin ya kubuce barin ba da nambar wayata. Nambar wayar Ibrahim na Jalli Baban Shirwa 080 8237 6710. Ita ce 080 82 37 67 10.
Ita ce lambar ka.
Ita ce 82 37 67 10, code number 080. Alhamdulillah.
To Najalli, bayan kana da lambar waya kakan dan na so mu ce mu taɓa busa nan taka, to amma yanzu dan kiran nan ko ziga ka na Jalli Baban Shirwa.
Allah ya Allah taimaki tsoho mazan jiya.
So ɓata miya.
Eh, kyankyaso ɓata miya. In dai ya faɗa miya ya fashe, in dai an gani miyar ta watse ko miyar sallah ce.
Ga ka kuma furar gora.
Furar gora mai wuya a siɗe, kasuwa ce mai tsoron ki ta gama da mai ɗan jari.
Allahu akbar.
An yau an gobe jibi yaro ya gudu, yaro baya rena manya ya daɗe. In kiyata ne ko da ya daɗe ba zai karko ba, in bai mace ba zai lalace.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Kwartan uwa mai wuya kamawa, yaro ka kama ka ciwo uwarka mutunci, ka ƙyale hiran ubanka ya ɓaci. Gajere ɗan wanza mai gafiya mai ado da gahin baki. Turu maganin mahaukaci, gona sama mai wuya kai taki, yaro ya je daga yawa ya subuto. Buhun karangiya ko an zazzage da haura a ciki, kunzugu da garin yaji ko an naɗe da kai a kwance. Bindin kunama mai kama da sirdin doki ko hauka zai riga ka tashi da gudu. Na Garba Baban Ladi sai dubu ta taru.
To masu kallon mu, dole ne zamu getsa wannan shiri sai wani satin idan Allah ya kai mu za mu ci gaba da Najalli Baban Shirwa. Salamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.